Ake kira sashen Hausa kenan ya soma gabatar da shirinsa na rana a bisa kan mita 200.1 nan ne tsakiyar babban birnin Yamai. Masu rare, Nuhu Isaka na matankar ne tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ko an wuni lafiya. A cikin shirin za a ji yadda gagarumin taro na bikin zagayowar shekara ɗaya ko cikon shekara ɗaya da hawa kan karagar mulkin majalisar CNSP, biki da ya gudana a maraicen jiya a babban filin wasan ƙwallon kafa Stade Seyni Kountché na birnin Yamai. A biya mu dan jin ƙarin haske. Za a ji cikakken wato amfanin lemun tsami ga jikin bil'adama, wanda likitoci suke ƙara bayyana irin amfaninsa, lemun tsami wanda a wannan lokaci akan samun shi a ko'ina a wannan lokaci cikin sauƙi. Akwai hirar ta haɗa mu da ɗaya daga cikin fitattun masu sarrafa naman kilishi a nan gida Nijar, cewa da wato Malam Idi mai kilishi na unguwar Bokoki. A biyan mu don jin ƙarin haske a ƙarshen shirin. Dubun dubatan al'ummar ƙasar Nijar, musamman mazauna birnin Yamai ne, mazansu da mata da fifi, suka cike babban filin wasan ƙwallon ƙafa Stade General Seyni Kountché a jiya, makille da mutane akan hanyar su ko akan tafiyar wato halartar biki na wato cikon shekara ɗaya da majalisar CNSP a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Abdulrahman Tchiani ke jagorancin wannan ƙasa ta Nijar. Wannan biki, kamar na faɗi, ya samu shugabancin shugaba Tchiani. An yi sa gaban Firaminista Ali Lamine Zeine, mambobin gwamnati, mambobin majalisar CNSP da kuma wato gwamnan babban birni mai da sauran magabata na birnin Yamai da dubun dubatar al'umma mazauna babban birnin. An yi jawabai ɗaya bayan ɗaya a gurin wannan biki, wanda da farko gwamna ne ya soma yin jawabi na yi wa al'umma fatan wato alheri da kuma barka da karɓar bakunci kenan da aka damƙa shi ga birnin Yamai na wannan zagayowar shekara ɗaya kenan na majalisar ta CNSP a jagorancin ƙasar Nijar. Firaminista Ali Lamine Zeine ma ya ɗauki magana, inda shi ma ya nasa jawabi, ya yi tuni ga irin gwagwarmaya da ƙasar Nijar ke ciki yanzu haka na faɗi ka tashin neman samun cikakken inci na ƙasar Nijar baki ɗaya, don samun cikakken wato yanayi na samun wato wadatar cimaka, tsaro da dai abubuwan da al'umma ke buƙata na ci gaban wannan ƙasa ta Nijar. Bayan jawaban da waɗannan manyan magabata suka yi, daga bisani shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya buga tambari na buɗe wato soma wannan gasa ta wato na buɗe wannan wasannin al'adu na gargajiya waɗanda za a ɗauka tsawon mako ɗaya ana yin su wato a nan babban birnin Yamai. A ƙasar Nijar dai, idan an yi maganar wato wasannin gargajiya, dole ne a kawo maganar wasan kokowa ta gargajiya, inda babban filin wasan kokowa gargajiya na birnin Yamai shi kuma a nasa ɓangare, albarkacin zagayowar shekara ɗaya ta mulkin majalisar ta CNSP, zai karɓi wato gasar neman cin kofi na ƙasa, musamman ma wanda zai haɗa 'yan wasan kokowa gargajiya guda 16 wanda suka fito daga cikin jihohin wannan ƙasa. Ko wata jiha ta zaɓi ɗan kokowa guda biyu wanda shine zai karawa da sunanta kan hanyar neman cin wannan kofi na wasan kokowa ta wato kofin kokowa gargajiya na nuna haɗin kai da kishin ƙasar Nijar a wato nan babban birnin Yamai. Wasan zai somawa daga ranar yau 27 ga watan Juli har zuwa 29 ga watan Julin, wato kwanaki 3 kenan za a yi ana wannan gasa, wadda kuɗin ko in ce kyauta ne shiga kallon wasan na kokowa. Sai mai fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. A wannan mako ne tawagar 'yan Nijar a shugabancin wato ministan cikin gida General Muhammadu Tumba da babban wato daraktan fadar majalisar CNSP da sauran manyan jami'o'in tsaro suka isa a birnin Kwatano, wato ƙasar Benin. Wannan kuma domin ganawa tare da shugaban ƙasar na Benin da sauran magabata na ƙasar ta Benin akan hanyar neman samun bakin zaren warware takaddamar da ta rikitar da harkokin diplomasiya na ƙasar Nijar wato da kuma Benin kin. Sahin shugabanni na ƙasar Benin Chad Nicéphore Soglo da Yayi Boni ne suka yi ruwa suka yi tsaki na fatan ganin an soma zaman tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu na Nijar da na Benin don samun wato mafita akan wannan kikikaka da ya kici ya kicin yawa tsakanin ƙasashen guda biyu. Tawagar wato ministan cikin gidan Muhammad Tumba ta isa a birnin wato Kwatanin a shekaran jiya wajen ƙarfe 12 na rana.
Sun dai kwashe tsawon wato awowi guda 2 suna tattaunawa tare da manyan magabatan, musamman ma shugaban ƙasar wato Benin, Patrice Talon. Tattaunawa da aka yi a gaban wato tsayin shugabannin na Benin, Soglo da kuma wato Yayi Boni. Baya ga haka, tawagogin biyu sun kasance a ofishin ministan fasali na ƙasar Benin, inda suka tattauna da juna akan fannoni da dama da suka shafi harkar wato tsaro da dai hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan tawaga ta 'yan Nijar ta samu kuma damar ganawa da 'yan Nijar mazauna wato ƙasar Benin, da su ma suka bayyana irin koke-kokensu da kuma bukatunsu akan wannan tafiya da 'yan Nijar kin suka yi a ƙasar ta Benin, inda kowa dai na fatan a samu a fahimci juna, har ma mai yiwuwa ta kai ga inda za a cewa za a buɗe iyaka ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. A cikin albarkatun ɗiyan itace waɗanda yanzu haka suka yawaita a cikin kasuwanni da ma cikin unguwanni, ake gani ana yawatawa cikin wato burwat ana saidawa, lemon tsami na cikin waɗannan albarkatu na wato gona, wanda kuma a cikin wato bayanin da ɗaya daga cikin ƙwararrun likitoci ya mana, lemon tsami na da muhimmanci sosai ga jikin ɗan adam, musamman ma don kariya da tattalin fatar jiki. Akan samun vitamin C, vitamin A, waɗanda dukkan suna da muhimmanci ga jikin ɗan adam. Ga dai abin da ƙwararren likitan ke cewa.
Cikin sinadaran da ake samu cikin lemu akwai sinadaran da ake ce ma vitamin C. Yana da amfani cikin wajen jikin mutum paske vitamin C yana ba da dama kama yana da kyau wajen fatan mutum, paske vitamin C yana ba dama mutum ya sarrafa cikin jikin shi abin da ake ce ma collagen. Collagen shi kuma yana da amfani wajen fatan mutum. Vitamin C yana da amfani wajen kare ƙarfin garkuwar jiki, paske an san vitamin C yana nakasa abin da ake ce ma radical libre. Radical libre kuma su ne abin da ɗiyan cutar da ke sa mutum ya fuskanci a ciwon da ake ce ma cancer. Kenan mutum ya samu muci ata ci lemu, dangane da vitamin C da ke kai ciki, radical ɗiyan cutar nan wanda ke kawo cancer wanda ake ce ma radical libre, vitamin C yana nakasa su. Akwai wasu sinadarai da ake samu cikin lemun tsami wanda ake ce ma vitamin A. Vitamin A shi ma, dangane da vitamin A, ana iya lemun da ake wanda ke wanda kala shi kamar masara ne, wannan yana iya samun vitamin A. Bancin vitamin A kuma akwai wasu sinadaran da ake ce ma phytomicronutrient wanda ake samu cikin lemu. Cikin phytomicronutrient akwai wanda ake ce ma flavonoid. Su ma amfanin su yana ba su ma suna ƙara garkuwar jikin mutum. Shi ma an kama wanda ake ce ma a turanci antioxidant ne. Duk abin da ake ce ma antioxidant yana ba da dama mutum ya nakasa yan cutar nan nake cewa radical libre wanda ke kawo ciwon kansa. Don akwai sinadarin da ake ce ma flavonoid da ake samu cikin lemu. Kamar an ce lemu, an ce lemun tsami, tsamin lemu nan shine shi kuma yana ba dama kamar masu jin amai, in ka sha lemu sai ka yi sauƙi. Dan shi ne mata masu juna biyu yawanci suna shan lemu dan su in kamar suna jin amai, yana kuma yana kawo musu sauƙi in mutum ya ci lemu, dangane da tsamin lemun nan da ke kwai, shi yana ba dama su ji sauƙi wajen in sun sha lemun nan. Amma abin da ya kamata mutum ya yi hattara, abin da ake samu cikin vitamin C, in vitamin C kuma yana ba da ƙarfin jiki, amma bai kamata mutum ya sha vitamin C, parce in ka sha vitamin C da dare, shi da yake yana ba da ƙarfi, in ka sha shi da dare kuma sai hana ka ci, sai hana ka kwana. Ko ka samu kwanan sai ka kai kwanan ma ka tashi da safe ka gaji. Kenan ya kamata a yi hankali mutum zai shan lemu, tun lemun tsami mutum ya bar shan su da dare, parce yana iya kawo ma rashin kwana. Tu wajen yara, an san yara yanzu an yi jus an da aka sa lemu ciki, yara suna son shan shi. Kenan shi ma ya kamata uwayen yara su ya hankali da shan lemun tsami wajen yara, parce yana iya kawo musu rashin kwana, sai ga su sun kai wani dare ba su yi kwana ma. Akwai wasu mutanen da ke iya fuskantar wasu cuta da ake ce ma remonte acid, ga kana zanne abinci ya hito ma daga cikin baki, wanda ake ce ma remonte acid. Bancin wannan kuma akwai wasu masu fuskantar cuta da ake ce ma ulcer. Wajen mutanen nan ya kamata su san da tsamin nan kuma yana iya kawo kamar cutar da suke fuskanta kamar ulcer, kamar remonte acid, dangane da shan lemun da suka sha sai ya kawo musu illa.
Allah ya albarkaci ƙasar Nijar da tarin albarkar bisashe irin su wato shanu, raƙuma, raguna da awaki. Ƙasar Nijar ta yi suna sosai a fannin sarrafa naman kilishi, wanda hakan ya bata damar samun takardar shaida, wato mallakar takardar shaida wadda ta tabbatar da cewa babu wata ƙasa a duniya za ta ɗaga hannu sama ta ce ita ce ƙasa mai kilishi sai ƙasar Nijar.
Wannan ne ya samu kai ƙoƙari don jin ta bakin ɗaya daga cikin masu ilimin sarrafa naman kilishi ko gasa naman kilishi a nan babban birni, musamman unguwar Bukoki, cewa da Malam Idi, wanda shine muka tattauna da shi don jin yadda suke sarrafa wannan nama na kilishi, dangin su rumuzu da kuma margi. Malam Idi mai kilishi na unguwar Bukoki shine bakon shirin namu na wannan lokaci. Ai saurari lafiya.
Shi abu ne wanda adda abubuwa da kamata, kaman za a zaɓi nama na kirki, za a ɗauko shi da wurin da ake aikata shi ko kasuwa, wuri mai kyau. Idan aka ɗauko sai a wanke shi, idan aka wanke ɗin nan sai a yi detaye kin kamar deshe kenan, a fidda kitse, a fidda jijiya, sai a yi shema wanda ake ce ma a yi gano gunoni da Hausa. In ka shema kenan sai a rarraba masu aiki su lailaya, suka lailaya sai akwai masu shanya daban, akwai shanya ta farko, akwai ta biyu. Hallo idan ya kai inda za a karya shi dan saboda yana da tsawo, sai a koma a karya shi da zai shiga cikin adaka. Hallo kenan an ka busar da shi a ini ɗaya, ran na biyu ya sake bushe kenan, na uku sai a tsoma shi. Shi tsomi nan shine na a sa kayan yaji da abubuwa wanda ya danganci da shi tsakanin ruwa da gishiri da abubuwa dai, shine ake tsomaye da shi. Shi wanda ba a tsoma ɗin nan shine wanda ake ce ma rumuzu. Shi da an ya bushe kenan sai a buga mai mai, a watsa mai yaji kaɗan, sai a gasa shi, wato iya gwargwadon hali shi ɗin ma ya zan kilishi. Amma a tafiyar da muke cikin kilishi farin kala uku aka sani: akwai mai yaji ja, akwai mai yaji fari, akwai wanda bai da yaji. Yanzu muna yin har kala kusan 11 saboda abubuwan technology na duniya ci gaba ya kasance akwai mutane wanda ba a cin shanu, akwai mutane wanda ba a cin ainihin wasu abubuwa duka na nama, ko zo wurin ba zai samu nama. Don da muna da naman kihi, muna da na zabi, muna da kilishi mai aya, muna da kilishi mai lamti, muna da wanda ake ce ma mai janjan kuma muna da ja, muna da wanda ake ce ma ainihin margi. Kenan wajen kala 11 muke sarrafa. Abubuwa ne na duniya wanda mutum ya kiyaye abin da mutane suke so. Abin da mutane suke so shi ya kamata mu kai ma kai. Alhamdulillah, mutane suna yaba bisa ga da muke ta da tsarin aikin. Kullum wanda suke tamani ne haka za su ishe shi. In ma an baka labari kaza kaza ne, kuma in Allah da zaka ishe shi haka nan doza jikin lokaci guda ne. Sai dai akwai hali guda biyu da yake aikin mu ne, ba kowa Allah ba nan husaha ba. Muna da shanjima guda biyu, akwai lokacin ɗari, akwai lokacin ainihin sanyi. Ɗaukar gishiri a jiki ba ɗaya ba ne, mu ɗai mun kasa haka nan. Ko ka auna can yana iya kai rati saboda lokacin gishiri kamar ga ɗari miyo sun yi nisa, babu miyo kusa, dole sai an ƙara doza jikin gishiri. Kasan da yake abubuwa na kilishi ya samu darajoji tun baya ƙarƙashin manyan maluma da saraki. Kilishi ya kasance wannan lokuta baya duk sarki wanda adda hali zai sa a yi mai kilishi a aji don tarben baƙi ne ko in za su taya. Haka manyan malamai, kamar sai in ce ma kamar tun kamar lokacin Daular Usmaniya, kamar lokacin Shehu Dan Shehu Usman, kamar shekara 250, kilishi na ɗauke da darajar da har Allah kawo shi yanzu zan na kowa a duniya. Amma har ai sai manyan-manyan saraki ke iya kullum ma ka zuwa sai kilishi, tunda shi ba ya ɓaci, abu ne wanda ana tana da shi wata 2, wata 3, har shekara. To ka gani darajojin Allah ya kaddara, kuma mun zaka mun jaddada su, mun ƙara su saboda me? Muna cikin aikin shi muka sani, shi ne muka gada, kuma mun yarda da abin tunda abubuwan mu na rayuwa duka cikin muke shi kenan. Dole mu darajanta shi kuma mu roƙi Allah ya darajanta abin.
What I'm about to do